Sauraro za su so su ji sunanka da ɗan taƙaitaccen tarihi.
To, ni suna na Ali Mukhtar, architect Ali Mukhtar, na haɗa da sunan sana'ata. Kuma an haife ni a garin Ɗanbatta 1960, kusan yanzu shekara ta 61 kenan. Na yi primary a Ɗanbatta, na yi secondary a Ɗanbatta da Dawakin Kudu, sannan na je jami'ar Ahmadu Bello na yi karatun architecture. Na yi masters degree kuma na zama fara gwamnati, ina aiki kuma ina ɗan private practice. To sannan daga baya kuma na samu muƙami kuma da ya samu muƙami mai girma gwamna Kwankwaso ya zama manajan darakta na gidajen tallafin gidaje a hukumar gina gidaje Housing Corporation. Kuma yanzu na sake yadda na sake shekara 2 na shekara 8 kuma na zo na koma sana'ata ta architecture.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, duba da wannan naɗi da aka yi maka yau, ka samu yabo daga bakin mai martaba Malam Khalifa, mai martaba Malam Khalifa Sanusi na biyu. Me za ka iya cewa akan wannan yabo da ya maka?
Eh to, alhamdulillah, shi dai abin da rayuwa mutum yake yi ai shaida ce, kuma da ake cewa abin da ka shuka ai shi za ka girba. Saboda haka muna murna kuma muna fatan alheri. Ina jin daɗin cewa to tunda ana ganin wataƙila an yi wani abin kirki ne a rayuwa, ake sa Allah ya yaba abin da aka yi, ai sai yi wa Allah godiya. Kuma da tarbiyyar da muka samu daga wajen iyaye, muna da godiya wanda ya rasu kuma Allah ya gafarta masa. Mahaifiyata suna da rai, ina mata fatan Allah ya bata lafiya da nisan da abu ya yi ƙarfinsa, addu'o'in da suke mana har aka samu wannan yau.
Amin ya Allah. Wane irin farin ciki za ka nuna a wannan rana mai girma mai
Eh, alhamdulillah, farin ciki ba kana farin ciki ba. Shi abin Allah ya kawo shi ko mene dama so ake a karɓe shi. Kuma da Allah ya tabbatar da wannan sarautar, babban farin ciki na da na zo gida na ga iyaye da ƴan uwa da abokanai duk sun taru, wasu ma na shekara shekaru ba su ba. Amma sun zo tun daga gidan sarki. Suna taya ni murna da alhinin wannan abu da murnar wannan abu. Na san cewa to alhamdulillah lallai wani abu ne gagarumi a rayuwata. Kuma ina jin sa a jikina cewa Allah ya yarda zan zama wani mataki na da ci gaba a rayuwa insha Allah. Insha Allah.
To ranka ya daɗe, sai jawabin da za ka yi da ƙarshe.
Da wani fata zai yi wa al'ummar jihar Kano?
Fatan da wane fata za ka yi wa al'ummar jihar Kano da waɗanda suka zo taya ka, suka zo da fifin rakoka, da waɗanda suka zo taya ka murna da farin ciki wannan rana?
Da waɗanda suka
Eh to, kafin faɗi kowa dai da in godiya ce dama bayan to Allah godiya sai shi mai martaba sarkin Kano Malam Sanusi Khalifa sai PhD. Allah Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Ya shi sarauta kuma wanda sun taimaka akwai yayan mu Hashim yana zaune, kuma sarkin Kano a shugaban zuri'a mutum da mazaɓa Dr. Mansur Mukhtar, na tabbata shi ma dole an duba wata kimarsa a wajen samun na faɗa cikin wannan matsayi da Allah ya bani, Allah ya saka masa. Kuma duk wanda suka zo Allah ya mai da kowa gida lafiya. Amma babban wanda zan yi wa magana mutanen Makoda, tunda su ne aka tura ni ɗan shugabanta. Ina gaya musu cewa Allah ya yarda ina fatan za mu zauna lafiya da su, domin ba ni da wani buri na illa mu zauna lafiya. Kuma kowa a bashi haƙƙinsa, kuma a zauna zama na adalci da gaskiya. Saboda haka ba ni da wani tunanin Allah ya yarda cewa za mu samu wata rashin jituwa da mutanen Makoda, saboda dai ni na san duk abin da zan yi, zan yi abin da na san bisa ƙa'ida ne, kuma zan yi bisa adalci. Allah ya yarda in tabbatar babu wanda aka danne masa haƙƙinsa. Saboda haka ina kira gare su kuma su riƙe da amana da abin da za su zo da shi.
Su zaune shi na gaskiya kai tsaye. Eh, yadda kuma na cewa ba zan zalunce su ba, ni ma ina fatan za su riƙe ni amana kuma su kyautata wa daidai gwargwadon zaman tare. Masha Allah.
Mun gode ƙwarai sosai, ranka ya daɗe.
To, ni ma na gode.
Ubangiji Allah ya kama, Allah ya taya riƙo.
To amin, to Allah ya saka.
Ranki daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanki da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Fatima Jamila. An haife ni a watan Oktoba na shekarar 1972. Na fara makarantar firamare ɗina a Ringim. Sannan daga nan na dawo Kano, na shiga Kunawa Primary School. Na gama a nan 1984. Na shiga WTC Goron Dutse. Na yi JSC na. Sannan na tafi Science Secondary School Taura a Jigawa, na yi SS ɗina. Daga nan na tafi Bayero University Kano, na yi first degree ɗina a Mass Communication. Sannan daga baya kuma na zo na second degree ɗina a International Relations and Development Studies. I'm a full-time housewife. Ni ce matar
Mai girma Sa'in Kano.
Mai girma Sa'in Kano, Hakimin Makoda, Alhaji Ali Muktar Sarkin Bai.
Na'am. To, duba da wannan sarauta da aka naɗa shi, wane irin farin ciki kike ji ko kuma wane irin murna kike a daidai wannan lokaci? Ya za ki kwatanta irin farin cikin da kike ciki a daidai wannan lokaci yanzu haka?
Gaskiya ba zan ce farin ciki nake gaba ɗaya ba. Mixed feelings ne. Akwai apprehension na wannan nauyi da aka ɗora mana, ko za mu iya sauke shi, da kuma murna na cewa Allah ya ga cewa mun cancanta ɗin mu hau kan wannan matsayi. So zan iya ce maka mixed feeling ne.
To, wane godiya za ku yi ga mai martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu da wannan naɗi da ya wa mai gidanki a matsayin Sa'in Kano, Hakimin Makoɗa?
Godiya ta ta farko ita ce ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Dan shi ne ya tabbatar da haka. Ya yarda sannan hakan ta yiwu. Muna gode Allah da ya ɗauki wannan matsayi ya ba mu. Muna kuma fatan ya mana jagora, ya ba mu ikon tafiyar da wannan nauyi da ya ɗora mana cikin aminci da mutunci da adalci. Godiya ta biyu ita ce ga Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Allah ya saka masa alheri da ya ga cewa mun cancanta ya ɗora mana wannan nauyi. Dan na tabbata ba sama ta ka kawai ya zaɓo mai girma Sa'i ya ba shi wannan nauyi ba, a'a, sai da ya bincikensa ya ga cancantarsa da dacewarsa tukunna. So muna godiya da wannan tunani da ya yi da kuma bincike da ya yi da kuma nazari da ya yi kafin ya bayar, dan na tabbata ya ba wa wanda ya cancanta. Kuma na tabbata nauyin da ya ɗora masa, wanda kuma Allah ya ɗora masa, insha Allahu zai sauke shi. Alhamdulillah.
To, godiya muke, ranki daɗe. Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanki da ɗan takaitaccen tarihi.
Tarihi na?
Na'am.
Sunana Hafsa Ali Muktar. An haife ni a Kano. Na yi primary da secondary, yanzu ina university. Ina software engineering, shekaru na 18. Ɗan taƙaitaccen tarihi na ke.
To, a daidai wannan lokaci ga mahaifinki ya samu sarautar Sa'in Kano, wanda da wakili ne na Sarkin Ban Kano, wanda mahaifinsa shine Sarkin Bai, shi ma ɗan uwansa ya zo ya gaji mahaifinsa. To, me za ki iya cewa a daidai wannan lokaci da Allah ya sa mahaifinki ya samu wannan sarauta ta Sa'in Kano?
Gaskiya na ji daɗi duba ga yadda ya daɗe, kuma ko tun da bai da matsayi ma yana da duk yawanci duties ɗin gidan shi yake kula da su. To dan an bashi, kawai dai an bashi muƙamin ne, amma aikin da zai ɗora da ba wani babban abu ba ne ba tun da ya saba.
Na'am.
Amma na ji daɗi duk da dai ban gama gane meye shi actual abun ba. Na ji daɗi. Alhamdulillah.
To, yayarta, ke me za ki iya cewa a daidai wannan lokaci?
Assalamu alaikum. To, me zan ce ne, abin da zan faɗa kusan shi ta faɗa ita ma.
Amin wa alaiki salam. Na'am.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun gode wa Baba Mansur, shi ma Sarkin Bai.
Shi ya shige gaba aka yi komai da komai da kuma duka 'yan uwa ma gaba ɗaya. Tunda duk gaskiya suna da haɗin kai, su komai duk tare ake yi. So bayan godiyar Allah, na ji daɗi sosai gaskiya.
Na'am. To baki gaya mana sunanki ba.
Sunana Aziza, ni ce babban 'yar Abba na.
Alhamdulillah. Ke kuma ya sunanki?
Sunana Maryam Sukra, ni ce ta biyu. Sai me ake cewa? Ina murna sosai. An gode wa Sarki Sunusi, mun gode wa Baba Mansur Sarkin Bai, mun gode wa duka 'yan uwa da suka tsaya aka yi taro. Masha Allah, an fara lafiya. Allah ya sa za a kammala lafiya. Allah ya taya shi riƙo shi kuma Abba. Allah ya sa ya zamanto matakin arziki da alkhairi duniya da lahira.
Masha Allah.